Jam'iyyar nan ta APC, shekarar mu 2 ko mun tafi ta uku muna zaginta, muna faɗar aibinta, yadda ta lalata ƙasa, ga doka haraji, ga man fetur, ga cire subsidy, lalata dala da abubuwa masu yawa dai. Amma rana ɗaya wahayi aka saukan mana, aka ce da abin nan da muke ganewa ne ba mu ba, ga ganewar yanzu an turo mana da wahayi, ko kuma a duk sharri muke musu, sai mu zo mu haɗu, mu da muke tare da al'umma, muke tare da talakawa, sai mu ce ba haka ba. Ko su waɗanda suke yin maganar suke cewa kaza, ba wanda ya ce mai girma gwamna ne saka shi yi. Kuma har yanzu baka ji maganar mai girma gwamna ya ce ga wani abu ba. Kuma ina tunanin ko da mutum zai yi abu akan kansa ya kamata ya yi. Mutum ne suka fita suka tafi jam'iyyar APC? Yan majalisu sun fita, sanatoci sun fita, yan majalisar zartarwa sun fita, kwamishinoni kenan. An samu abubuwa da yawa, mutane iri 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 sun fita daga cikin tsarin nan. Ba wanda ya zo ya ce an ba da umarni a kaza. Me yasa mutum ba zai ba kansa umarni shi ya ba? Demokuraɗiyya muke.
Idan ta tabbata cewar Gwamna Abba ya yanke shawarar cewar zai shiga jam'iyyar APC, ka shirya bin sa cikin jam'iyyar?
Mai girma jagora da mai girma gwamna, duk inda suka ce za su kai mu, za mu bi su. Amma kamar yadda ka faɗa, sai aka ce ɗaya daga cikinsu zai tafi, wani ya tafi. Za mu ji mai hujja, za mu ji mai dalili. Idan akwai hujja gamsasshiya, mun yi shekara 2 da wani abu muna zagin APC, muna ce musu makiya Kano. To shikenan, sai aka kawo hujja, ga wani wahayi ya zo, ashe mutanen nan mutanen kirki ne, ba makiya Kano bane ba. Wataƙila shikenan, ai wani ma zaka ga arne ne yake musulunta kuma an yafe masa. To wataƙila idan mu ne akan rashin daidai, APC ce daidai, aka ganar da mu, za mu karɓi gaskiya mu bita. Amma shikenan sai zama abin da muke yi daidai ne, a wani dalili ne na son zuciyar mu za mu bi. Mu ba za mu son zuciya ba, ba za mu bi ba. Wato a gaskiya ɗazu mun samu rahoton cewa jagoran tafiyar Kwankwasiya na karamar hukumar Kumbotso ya gayyaci taro wanda za a yi a ofishinsa, wanda daga baya da muka bincika makasudin yin taron nan, sai muka ji wani irin taro ne wanda ake yin sa, wanda foundation ne na rusa tafiyar tsarin Kwankwasiya a jihar Kano baki ɗaya. Wannan taro an kira ne wai kan a samu matsaya, a ce wai ana roƙon jagora da gwamna wai su ja mu mu tafi jam'iyyar APC. To mu abin da muke gani, jam'iyyar nan ta APC, shekarar mu 2 ko mun tafi ta uku muna zaginta, muna faɗar aibinta, yadda ta lalata ƙasa, ga doka haraji, ga man fetur, ga cire subsidy, lalata dala da abubuwa masu yawa dai. Amma rana ɗaya wahayi aka saukan mana, aka ce da abin nan da muke ganewa ne ba mu ba, ga ganewar yanzu an turo mana da wahayi, ko kuma a duk sharri muke musu, sai mu zo mu haɗu, mu da muke tare da al'umma, muke tare da talakawa, sai mu ce ba haka ba. Ai ina tunanin ya kamata mu tsaya jagororinmu, mai girma gwamna da mai girma jagora Injiniya Rabiu Kwankwaso, su zo su da kansu su gaya mana ga wani dalili za mu tafi jam'iyyar APC mu bi su, saboda mu makafi ne, duk inda suka kai mu jagora da gwamna za mu bi su. Amma wayansu su zake ƙarƙashin jagoranci da ina jin ni inda da sanarwa ma akwai shugaban karamar hukumar Dala, shi ya bada sanarwa, ya ce wai duk an umarci kowace gwamnati. To ya ba da umarnin.
To amma misali ma baka gani watakila wannan abin ya samo asali ne sakamakon wasu makusanta gwamna da ake ganin cewar shakikansa ne suka fara fitowa daga ƙananan hukumominsu suka yi wannan kira cewar Madugu da shi gwamna ya ɗebe ku zuwa jam'iyyar APC?
Eh, to ai zaka ji misali yanzu ko su waɗanda suke yin maganar suke cewa kaza, ba wanda ya ce mai girma gwamna ne saka shi, kuma har yanzu baka ji maganar mai girma gwamna ya ce ga wani abu ba. Kuma ina tunanin ko da mutum zai yi abu akan kansa ya kamata ya yi. Mutum ne suka fita suka tafi jam'iyyar APC? Yan majalisu sun fita, sanatoci sun fita, yan majalisar zartarwa sun fita, kwamishinoni kenan. An samu abubuwa da yawa, mutane iri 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 sun fita daga cikin tsarin nan. Ba wanda ya zo ya ce an ba da umarni a kaza. Me yasa mutum ba zai ba kansa umarni shi ya ba? Demokuraɗiyya muke.
To amma misali kira
na soja ba da za a ce.
Kira domin cewar a koma ta jam'iyya zai zama laifi kenan a siyasa, tunda watakila a ra'ayi ne, idan kuka bijire kuka ce ba kwa buƙata, ba lallai misali a yi muku dole ba?
Eh, to ai kiran ba irin wanda ya kamata ake yi ba. Misali yanzu duk wanda zai kiran nan akan kansa ya ce shi ya tafi jam'iyyar APC kuma yana kiran wani ya biyo shi, amma ba ka zo ka ce wai kana kiran jagora da gwamna su jaka su kai ka jam'iyyar kaza ba. To kai baka da kafa ne, ka tafi mana, wa ya riƙe ka? Ba wanda ya riƙe ka. Ka bari wa'annan bayan Allah, mai girma jagora da gwamna, wanda suke da aminantaka tsakanin su sama da shekara 40.
Ka ce sai ka shiga tsakanin su, ka bar su mana su kai mu APC, ka ga in ba mu bi su ba.
To amma gashi nan jam'iyyar Na'am, to gashi nan jam'iyyar NNPP ɗin duk ta shiga cikin yanayi, ga ma sanarwa ta bayyana cewar an sauke shi shugaban jam'iyyar NNPP na Kano, Hashim Suleiman Dungurawa, an naɗa mataimakin shugaban jam'iyyar na shiyar Kano ta Tsakiya.
Za mu bi su.
Baka gani cewar wannan yana daga cikin abin da wataƙila idan ba ku tsaya tsayin daka ba, jam'iyyar taku ko kuma tafiyar tsarin Kwankwasiya din gaba ɗaya zai rushe?
Eh, to ai dama ka san kamar yadda na gaya maka a baya, kullum lokaci idan ka ji fitintunu irin waɗannan na son zuciya, baka san wa za a cutar ba. Wannan tsarin da ake ciki, a ce an tsaye da shugaban jam'iyya, an naɗa wani, an yi waye waye, duk ba tsari ne na gaskiya ba, ba tsari ne na daidai ba. Kuma matsalar da muke gudu shine mutane da yawa da suka yi wahala, 30 daga kan talaka da ya fito ya zaɓe, tun daga kan mai kuɗi da ya taimaki tsarin, saboda ana ganin ana mulki na APC mara kyau, da irin gudunmuwar da aka bayar, da addu'o'i da aka yi, da aka tafi kotu, da addu'o'in da aka ringa yi, da tattaki da aka ringa yi, aka ringa kiran hasbunallahu a garin nan, babu abin da ba a yi ba. Aka zo aka yi wannan matakin, aka zo kan wannan, kuma rana ɗaya sai mu zo mu ce wannan mun zalunce su, a yi musu wannan abin, a ce wai mun yi kaza yau, mun yi wannan, mun rasa inda za mu sa kanmu. Ya kamata mu ba kanmu nutsuwa. Kuma wannan babban ƙalubale ne a gurin mu matasa. Duk wani matashi ɗan shekara 35 zuwa 49 ƙalubale ne a gurin mu. Rayuwar mu tana gaba, sai mun tsaya mun gina ta kan gaskiya da amana da jajircewa akan siyasa da cire son zuciya. Mai girma gwamna muna biyayya a gare shi 100%, muna tare da mai girma gwamna. Mai girma jagora muna tare da shi, muna biyayya da shi. Shi kansa mai girma gwamna biyayya ce ta kawo shi ya zama haka. Da Allah ina roƙon shedanu da suke haɗa wannan fitinar su yi haƙuri, su gyara, su ƙyale bayan Allah nan su zauna lafiya.
To misali, idan ta tabbata cewar gwamna Abba ya yanke shawarar cewar zai shiga jam'iyyar APC, ka shirya bin sa cikin jam'iyyar?
Ai kamar yadda na gaya maka, mai girma jagora da mai girma gwamna duk inda suka ce za su kai mu, za mu bi su. Amma kamar yadda ka faɗa, sai aka ce ɗaya daga cikinsu zai tafi, wani ya tafi, za mu ji mai hujja, za mu ji mai dalili. Idan akwai hujja gamsasshiya, kamar yadda na gaya maka a farko, mun yi shekara 2 da wani abu muna zagin APC, muna ce musu makiya Kano. To shikenan, sai aka kawo hujja, ga wani wahayi ya zo, ashe mutanen nan mutanen kirki ne, ba makiya Kano bane ba. Wataƙila shikenan, ai wani ma zaka ga arne ne yake musulunta kuma an yafe masa. To wataƙila idan mu ne akan rashin daidai, APC ce daidai, aka ganar da mu, za mu karɓi gaskiya mu bi ta. Amma shikenan sai zama abin da muke yi daidai ne, a wani dalili ne na son zuciyar mu za mu bi. Mu ba za mu yi son zuciya ba, ba za mu bi ba. Wannan shine matsayin mu.